Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina, inda babu a yanzu haka dai Al'amin Mai Nasara ya yi tsalle, ya rantse, ya ce babu wacce zai saka a cikin matansa, inda babu shakka Dr. Asiya da kuma Maryam da kuma mahaifiyar Maryam da kuma mahaifiyar Dr. Asiya sun rantse cewa dole sai ya saka musu 'ya'yansu, inda shi kuma ya ce duk inda za su je su je, ba zai taɓa sakin ɗaya daga ciki ba, sakamakon cewa duka yana son su. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai suna Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji cikakkun sharshin da muka zo ma da shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Babu shakka dai a yanzu Al'amin Mai Nasara ya rantse akan cewa ba zai taɓa sakin matarsa ba ko guda ɗaya a ciki, sakamakon cewa yana son su duka. Wannan wata sabuwar rigima ce da take shirin ɓarkewa, inda Al'amin dai ya san cewa mahaifiyar Maryam tana kwance a gadon asibiti, sakamakon cewa kuma rashin sakin da ya yi shine ya haifar da wannan babbar matsalar da mahaifiyar Maryam take gadon asibiti a yanzu haka. Idan masu kallo ba su manta ba, suna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha, inda muka kawo muku Al'amin ya je wajen mahaifiyar Maryam domin ya faranta mata rai da kuma amincewa da buƙatunta, inda ya je mata da alƙawarin cewa zai saka mata ‘yarta, wato Maryam. To amma a yanzu ta sauya zani, inda ya manta wannan alƙawari da ya ɗauka, ya rantse ya ce shi fa bai san komai ba, abin da kawai ya sani shine matarsa da kuma ɗan da ke cikin cikinta, wato Maryam. Inda a yanzu haka dai mahaifiyar Dr. Asiya ta yi mamakin jin kalaman da Al'amin Mai Nasara ya yi game da wannan abubuwa, inda yana ganin halin da mahaifiyar Maryam take ciki, amma kuma shi kuma ta matarsa yake, ko kuma halin ko in kula da surukar tashi. Wannan abu abin a duba ne, bai kamata ba ya aiwatar da wannan lamari. To amma dai a yanzu haka dai babu shakka mutane da dama suna tofa albarkacin bakinsu game da wannan sharshi mai suna Labarina, inda kowa da kowa yake mana comment akan cewa a yanzu wannan lamari ya yi matuƙar ƙara munana a cikin wannan ƙayataccen shiri na a cikin shirin Labarina. To mai sauraro, ƙofa a buɗe take domin ka yi comment mu ji ra'ayoyinka akan wannan sharshi namu na cikin gidan Labarina. Me za ka iya tofa albarkacin bakinka? Me kake gani zai iya faruwa a nan gaba a cikin wannan ƙayataccen shiri na cikin gidan Labarina? To mutane da dama mun ga comment ɗinku na abubuwan da kuke tunani za su iya kasancewa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Dama daga comment ɗinku muke harhaɗawa domin mu kawo muku sharshin abubuwan da ke wakana a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai albarka. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Da haka da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharshi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Kada ka manta da liking da kuma subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa da kuma comment a cikin wannan ƙayatacciyar tasha.